إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da muka haɗu wannan masallaci namu mai tarin albarka, Masjidus Sahaba, na wannan unguwa ta mai ɗumbin tarihi da albarka ta Sharrini, kuma a wannan babban gari namu mai ɗumbin tarihi da albarka, garin Zuru. ‘Yan uwa na kusa da na nesa waɗanda sautin turin su jika yake kai ma, ina karanta mana gaisuwa ta addinin Musulunci, wadda Allah ta'ala ya shar'anta, manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnantar, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga cikin iyawa ta Allah, Ubangijin da yake kaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama kuma akan cincinta. Allah ya sake ara mana lokaci domin ci gaba da tafsir na Alƙur'ani mai girma. In bai kuri ba, yau muna ranar Asabar, daren Lahadi, muna 3 ga watan Ramadan, hijira ta biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda zai daidai da 25 ga watan 3 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. In labarin ya inganta, muna shekara 2023. Haka ne? Allah Muna roƙo, muna bara Allah saboda girman ka da rahamarka. Allah ka kama mana aiki. Kuma Allah ka samu yi don ka kuma kai kaɗai. Kuma Allah ka yi mana agaji ka amsa mana. Kuma ka mana kariya kada mu ɓata aikin bayan ka amsa. Jiya mun yi karatu a wannan sura mai ɗimbin albarka, wato suratul Hijr. Muna cikin labarin annabin Allah, annabi Lutu alaihi salam. Sai lokaci ya mana halinsa. Aka ramaka Allah ya ma faru.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Idan ba ku mance ba, annabin Allah Lut alaihi salam ya yi baki kuma sun zo gidansa. Ma karatunmu na jiya ya nuna mutanen garin sun zo suna ta jin daɗi cewa an yi baki. Annabin Allah Lut ya roƙi saboda Allah kada su kunyata shi. Matsayi ne na annabin Allah, yana tare da su, ya roƙa ya ce, inna haula dhaifi, wannan baƙi na ne, ya ku bayin Allah, fala tafdahuni, kada ku kunyata da ni. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. La tukhzuni, kada ku kunyata, kada ku sanya ni bakin ciki a cikin wannan bakin da abin da suka gaya mai ajiya, awalam nanhaka anil alamin, ashe ba mu hane ka da ka aje wasu mutane ba, ashe ba mu hana ma aje baki ba, ashe kai ba mu gaya ma ba kada kuma saukar da kowa. Ƙala sai annabin Allah Lut alaihi salam ya ce, ha ula'i, wayannan mata ne ba na ci iyana, in kuntum fa'ili, in za ku yi ku je ku nemi mata ku aura, ya fi muku da. Malamai suka ce da annabi Allah Lut alaihi salam ya ce haula'i banati, wayannan iyana ne, ba yana nufin iyana ne da kuko ne wanda ya haifa. Ne annahu nabiyyu, saboda shi annabin Allah ne, wa nabiyyu Abul umma, shi kuma annabi uban al'umma ne. Don haka yana nufin wayannan iyana ne, amma ba yana nufin iyan da ya haifa ba. Saboda dukkanin iyan annabin Allah Lut alaihi salam iya biyu ne kawai gare shi. Kuma haka ya tsira da shi da waɗannan iyan guda biyu kawai. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka yana nufin haula ne banati, waɗannan iyana ne, wato yana nufin iyan al'umma ce. Saboda shi annabin Allah ne, shi ne matsayin uba ga wannan al'umma. Ya ce in kuntum fa'ili, in dai sai kun yi shawa ta ga damu ku, don Allah ku yi aure mana, ya fiye muku. To me ya faru a kan?
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Malamai suka ce sai Allah ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka, innahum lallai su lafi sakaratihim ya'mahun, suna cikin wato magagi nasu, wato suna cikin rudani, suna kai kawo su san lokaci yayi. Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. Za ku ga malaman tafsirin Qur'ani mai girma wasu sun fassara wannan aya da Allah ya ce la'amruka, na rantse da ranka, ran kenan? Suka ce ad-damiru yaqudu ila Lutin alayhi salam, yana komawa zuwa ga al'amarin a rayu a annabin Allah Lutu alaihi salam. Shine la'amruka, na rantse da ranka ya kai annabin Allah Lut alaihi salam, innahum lafi sakratihim ya'mahun, suna cikin magagi, suna kai komo wasu lokaci ya yi. Allah ya sa yan uwa mu fahimci wannan. Wasu malamai suka ce a'a, ai wannan labari Allah yake bayarwa. Allah yana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da ya faru ga annabin Allah Lutu alaihi salam da mutanensa. Ko ba shi ake ba labari ba? To an kawo ƙarshen labarin, sai Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce la amruka, na rantse da ranka ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ad-damiru yakun ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da ranka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai suka ce haza ya dullu ala sharafihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya yi nuni ga girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don babu wani mahaluki da Allah ya taɓa rantsuwa da rai dai, ba wani annabi da aka rantsa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la amruka, na rantse da ranka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai suka ce abu na biyu banda wannan yana nuni kan girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya yi banda ne ga Allah ta'ala, wala an yuqsima bima sha'a. Allah yana da damar ya rantse da abin da ya ga dama. Haka ne? Allah ya rantse da sauro da ya ga dama, ya rantse da tauraro da ya ga dama, ya rantse da abubuwa daban-daban. Da shi ma Allah ce wannan ila hawa. Da shi Allah ce ne, ma da sahi kuma ma. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan, ana iya cewa amruka ko umruka. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce la amruka, na rantse da ranka ya kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan lokacin da annabin Allah Nuhu alaihi salam yake tara-tara da waɗannan mutanen, Allah ya ce innahum, lallai su fi sakaratihim. Menene sakara? Eh? Ban ji ba. Maye? Bacewar basira. Magagi. Lola wurin da daga miyan magagi. Wato abin da zai zo maka ya shagaltar da kai da abin da kake so. Shi ake nufi da magagi. An gane? Saboda kake ɗauki magagi irin na maye. Kuma ba lazim na sai ya zo da ɓacewar hankali. Saboda in kun lura, mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ranar da aka zo ɗiban ransa, Annabi ya ce inna lil mauti la sakara. Wallahi mutuwa akwai magani. Kaga bai ba ce Annabi ya ɗi mutu bai ɗi mutu. A cikin wannan yanayin da ya kira Fatima, yana cikin wannan yanayin na damuwa da takura na rashin lafiya, ta cewa karɓa abataku. Annabi ya ce ya Fatima, laisa ala abiki karbun ba'da yau. Ba wai ki bai da wata damuwa daga yau. Kaga bai ɗi mutu ba, hankalinsa bai fita ba, yana gani. An gane? Shi yasa a garin Allah Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut bil haqq. Magagi na mutuwa ya zo gadan-gadan, ya ɗauko ruwansa, ya tunkaro gadan-gadan, ita mutuwar ta gaske ta zo, ga malakul mauti ya zo, ga mala'ikun da suke ɗiban rayuwa sun zo, kuma gashi an fara ɗiban rayuwar, an fara aiki. Sai Allah ce zalika ma kunta min. Wannan duk kauce-kauce da ake duniya, wannan na aka yi, to gashi ya zo, mutuwar ta gaske ta zo. Don haka kuma ba kowane ɗan adam da ke zuwa wurin mutuwa shi ne mutu. Wani yana kan mutuwa amma yana faɗa ma iyalai ku riƙe Allah. Yana kan gadon mutuwa yana kiran iyalai yana cewa ku riƙe Allah. Ga Allah ku ba samu. To wannan abin da ake nufi magagi shine wata damuwa da za ta zo maka a daidai wani lokaci wanda har tana iya raba ka da abin da kake son ka faɗa ka kasa faɗinsa. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauko mai littafi don ya rubuta wasiya wanda zai bar masa habbai ne a daidai wannan lokaci. Ko da aka kawo kuma damuwar ta yi wa manzon Allah yawa, bai samu dama ya rubuta.
Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka ita Allah ya ce innahum lafi sakarati, wato son lalacin da a cikin ransu. A gane mazinaci da ɗan luwaɗi akwai wata bala'i da a cikin zuciya ta na rashin lafiya wanda in yayyo wannan kora bai gani kamar maye. An gane bai ke has in ji bahaushe. To su sun kai wannan geji. Annabin Allah yana cewa ku yi haƙuri, sun kasa tantance wa'yan bakin wa ba ɗan garin gaba ne. Sun kasa gano wa'yannan bakin wa ba ku sani ba ko suna yadda ko ba za su yadda ba. Kawai tun da su sun kai gejin wannan cutar ta same su, sun ɗimauci. Su kai goro, su kai bari, su kai su mai. Allah ce innahum la fi sakratihim ya'mahun. Allah ya sa yan uwa mu fahimci wannan magagin da a cikin zuciyarsu na wannan rashin lafiya. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake magana da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wala taqda'na bil qawl.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن
Mun ji wannan.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Kaga Allah ya ce wala taqda'na bil qawli, saboda fa yatma allazi fi qalbihi marad, wanda a cikin zuciya ce akwai rashin lafiya, akwai wanda aka rashin lafiya na zina. An gane shi na Allah ce wato kada ya zan ya kuma allazi fi qalbihi maradun, ya yi tsammanin ya samu sa'a. Ku yi magana tsatsaye, mace in ba miji ki za ki magana da shi ba, ki gaya mai magana tsatsaye don ya ji babu sauƙi, ba irin nashi ba ne. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Shi ne Allah ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala amruka. An gane idan ya zamo da mirin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wannan aya ita malaman larabci ke kira jumla mutarida. An gane ko? Don haka la amruka, na rantse da ranka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innahum lafi sakaratihim ya'mahun, suna cikin magagin su suna kaiwa. Allah ya ce gaban shi a kan.
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Allah ya ce ba aka zatu sai tsawa ta kama su mushriki da hantsi lokacin kullowar rana, sai Allah ya musu tsawa gaba ɗaya, Allah ya halaka da su. Banda haka ne ya faru?
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Allah ya ce da muka yi musu bayan an musu tsawa, sai da muka ɗebe ƙasar gaba ɗaya muka shirya ta zuwa sama, kuma da tattai sama Allah ya ce fata anna aliya, samanta muka mai da safi da aji a ƙasa. Bayan haka Allah ya ce wa amtarna alaihim, sai muka yi musu ruwan bama-bamai min sijilin, daga cikin wuta sijil. An ce yunkuna aka ƙone sai da ya zamo cingaro. An gane? Yunkuna aka ƙona shi da wutar bala'i, kuma aka sako shi ya zamo bom. Allah ya yi bombin ɗin wajen da suka kwanci. Allah ya tausaya mana. Wannan a wata aya bayan Allah ya faɗi wannan abin da ya musu, sai Allah ya ce wa ma hiya min zalimina.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Mun ji wannan. Bayan Allah ya ce lokacin da al'amarin Allah ya zo ya firgita wannan ƙasa ɗin, Allah ya ce muka turo musu hijaratan min sijilin mandud. Allah ya ce daga yunku aka kwaba sai ta zama tsingaru, kuma aka aiko ta kowace musawwama tana da alamar wanda za ta yi bombin ɗinsa.
Abin da yake da ban tsoro, Allah ya ce wa ma hiya min zalimin bi. Wannan azaba da muka yi musu ko cin galorin da muka yi musu, Allah ya ce ba su nesa ga waɗanda aka zalunta. Wasu malamai suka ce abin da Allah ke nufi har yanzu ga idan al'umma suka ɗauki luwaɗi sana'a, maza suka dora biyar maza, Allah ya aje waɗannan cingaron yana iya bombin ɗinsu kuma wani lokaci. Shi ne ma'anar wa ma hiya min zalimin. Duk masu irin wannan aiki, Allah ya azabtar da su da irin wannan azaba, Ubangiji ta Allah ce ba nesa ba ne. Allah ka tausaya mana. Za ka sai Allah ya ce wai a karama.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Allah ya ce inna fi zalika ay al-mazkur, abin da muka ambato, min ihlaki qaumi Lutin alaihi salam, na halakar da mutanen annabin Allah Lutu alaihi salam. Allah ya ce la aya, wallahi akwai aya addala ala qudratillahi ta'ala, mai nuni akan buwayar Allah ta'ala. Amma sai Allah ta'ala ya ce lil mutawassimina. An gane su ne an mutawassimi? Kaji larabcin Qur'ani. Ina aka ce wasu, ina ganin nan ba ku suka yin sa ko? Akwai wani abu da aka yi ma mata, a yi musu ɗan kwale haka, a yi musu wata alama ta gyara, wata a yi mata kayan fili. Ko? Bismillah ne da Hausa. Eh? Idan ba ai kala kala ne. Akwai wanda ake da ƴan baki, akwai wanda ake da ƴan kwale, akwai wanda ake da kayan fili. Da Hausa wannan aikin ni sunansa? Eh? Zane? Tage? Yanzu dai na ba da asami. Irin wannan abin da aka yi ma al'umma, wata a yi mata ‘yan kwali, wata a yi mata ɗayan fili, wata a yi mata abubuwa ne ga sunan daban-daban, wai da Hausa sunansa? Eh? Wato wannan shi ake kira wasu da Larabci, an nema raƙuma shi, wato a yi musu caga wanda ka nuna alama. An gane? Wannan abin da aka yi musu na cagen, asali ne shi ake kira wasu. Amma ana nufin idan Qur'ani ya ce alwasu, yana nufin annabirina al-muqtabiri, mutane suke kallon abu kuma suna lura da abin. An gane? Don haka ne mutawassilina ga annabirina al-muqtabiri, masu kallo kuma wanda suka aje hankalinsu su lura da abin da annan. Allah ya sa kowa mu bai wannan. Kun ga ayoyin da muka karanta a cikin kisar annabin Allah Lutu alaihi salam ko? Kun ga yadda annabin Allah ya yi ta biyarsu, ya yi ta wa'azi, ba su yi imani ba. Ƙarshe Allah ya halaka da su ko bai halakar da su ba? Bayan Allah ya halakar da su, ce inna fi zalika la aya. Wannan akwai aya adala ala qudratillahi ta'ala. Amma sai Allah ya ce lil mutawassimina, ga waɗanda suke kallo da lura. Allah ya sa kuwa mun fahimci wannan. Allah ya tausaya mana. Don haka ba masu kallo kawai kallo na idanu ba, wani ko ya duba bai gane komai. Wani ko an zo mai da ayoyi bayyananni aka nuna mai ayoyin Allah bai ganewa, saboda bai da rabon ganewa a wurin Allah. Amma al-mutawassimina, wanda suke kallon abin ko su lura da abin da Allah ta'ala ke yi. Allah ka sa muna ci. Sai Allah ya ci gaba ci a karama.
وإنها لبسبيل مقيم.
Don haka daga nan Allah ya ci gaba da yana ba da labarin annabin Allah Lutu alaihi salam. Sai Allah ya ce wa inna lallai ita qaryatu Lut alaihi salam. Ƙarya wato alƙaryar da annabin Allah Lutu alaihi salam ya ciki. Wato gari ne Allah ya ce da bisa filin tana nan kan hanya muqimin, wato tana saman hanya na almaruna ila Sham. Mutane Makka masu zuwa Sham, daidai da Allah ya halakar da mutanen Lut yana tsakanin Makka da Sham.
Don haka Allah na son ya ce in ma za su duba, su je su duba wajen su gani. An gane karatun nan? Shi ne ma'anar wa inna hala bi sabilin, wato yana saman hanya ta maruna masu wucewa zuwa Sha, wato tsakanin Makka da Sha. Wannan alƙarya tashi tana nan, inda Allah ya halakar da su yana nan. Da haka wannan ya ce zan aya. Ka duba ɗaya ka gani, da ka ga wajen inda aka halakar da mutanen Annabi Lutu kenan, ya ishe ka zama wa aya. Sai Allah ya ci gaba ya saka.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya ce inna fi zalika, lallai cikin wannan na ihlaki wa tarku athara, da barin gurabun inda aka halakar da su, Allah ya ce da aya, akwai aya, amma lil mu'minina, ga masu imani da Allah. Allahumma arhamna wa ja'alna minhum. Allah ka sanya mu cikin masu imani. Allah ka tsare mana imani, ka gyara mana imani. Yanzu kuma daga nan kisar annabin Allah Lutu alaihi salam ta kare. An kare labarin Annabi Lutu alaihi salam. Za mu shiga kisar annabin Allah Annabi Salihu alaihi, Annabi Shu'aib alaihi salam. Agar magana ne Allah yake so.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Me ya faru?
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Wato Allah ta'ala ya ce wa in kana ashabul aikati, ko da yake mutanen aika da zalimi, wallahi azalimai sun yi ne, sun yi zalunci. Su wane ne mutanen aika? Eh? Mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam. Nan sai Allah ya kira su ashabul aika. A gara magana, za ka ga Qur'ani ya yi magana kan ashabul aika wurare daban-daban. Masu Alƙur'ani, ku buɗe Alƙur'ani suratul Shu'ara. Ya buɗa shi. Ina zaton ko ya zan aya ta 170 da wani abu a suratul Shu'ara. Yanzu dai kun gane wanda yake ko? Wa in kana ashabul aikati, ya ce la zalimi. Lalle mutanen aika wallahi azalumai ne. Kaga wajen? Eh? Ku kun ga wajen? 176. 176. Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin. Karanta ayar a ganin makalla.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin. Mutanen aika sun karyatar da manzannin Allah ta. An gane ko? Sannan kuma Ubangiji ya sake faɗa, ku kalli Alƙur'ani har yanzu suratul Sad aya ta 13. Ka gane ta? Karanta aya. Wa Thamud wa qaum Lut.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Kaga nan sai Ubangiji ta'ala ya sake kawo waɗannan mutane. Sai Allah ya ce wa Thamud wa qaum Lut, sai ce wa ashabul aika, sai ce ulaika al-ahzab. Wayannan su ne rundunoni. Idan koma suratul Qaf, Allah ya ce wa ashabul aikati wa qaum Tubba.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد.
Wai duk kun gani ko? Ga ba ne son ku koma ku kalli wannan aya da muke karatu da Allah ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimin. Ku kalli da malamai suka rubuta alqur'ani nan da yake rubuce a ciki. Ya aka rubuta aika ɗin? Kun gane shi? Za ku ga aika yana Muhalla da alif wa lam. An gane? Wa in kana ashabul aikati la zalimin. An gane? To ku je can suratul shu'ara aya ta 176. Kazzaba ashabul aikatil mursalin. Ya aka rubuta aikar? Eh? Lamun ne kawai, babu alifin da lamun, sai ce laika. An gane? Ina ba ta kun fahimci wannan. To aka maka za ku ma swadi, ku diba suratul swadi, ku ga yadda aka rubuta ta. Ita ma swadi bai da alifin da lamun, da na swadi da na shu'ara dukan bai ba Muhalla ne da alifin wa lamun. To kuma swadi kaf shi yana da alifin da lamun. To aika a Qur'ani ta zo waje huɗu. A suratul Hijr Muhalla bi alifin wa lam, sannan suratul Qaf Muhalla bi alifin wa lam, amma shu'ara babu alifin wa lam, sade babu alifin wa lam. Me yasa? An gane? A nan abin da ya sa majoritin ƙura sun tai kan karanta al'aika. An gane? Da alifin da lamun. To haka sai aka sanya mata alifin da lamun a cikin suratul shu'ara da kuma suratul Qaf. An gane? Can suratul Hijr. Nan kuma sai aka ɗebe alifin da lamun ɗin don a nuna yadda wasu a karanta ashabul laika. An gane? Sai aka ce kazzaba ashabul laika mursal. Mutanen laika sun karyata manzannin Allah. Shin aika daban ko kuma duka sunan guda ne? Wasu malamai suka ce in aka ce al'aika da alifun da lamun, ismun ne lil ƙarya, sunan alƙaryar ne ta annabin Allah Shu'aibu alaihi salam, ita ake nufi da al'aika. An gane? Wanda suka ce laika ana nufin laika ismun ne lil shajara, suna ne na wata itanya wadda adda yawan ganye, ita ake kira da laika. Allah ya ya kowa mun fahimci wannan. Wasu malamai suka ce a'a, duka ɗaiɗai ne. Wannan yana ɗaya daga cikin ijazul Qur'an, a kira abu ɗaya a Qur'ani da suna biyu. An taɓa yi? An gane? Allah madaukakin sarki ya ce huwa allazi kaffa aydiyakum ankum.
وهو الذي كف أيديكم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Kaga nan Allah ya ce huwa allazi kaffa aydiyakum ankum, shi ya kame hannun waɗannan arnan gare ku, kuma aka kame hannun ku gare su. A ina? Sai Allah ya ce bi batani Makka. Ina ne Makka? Eh, ma'aikar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Kaga nan sai Allah ya ce bi batani Makka bil mim ko ta kuma ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sai ce lallazi bi Bakka bil ba'i ba bil mim ba. Kenan Makka ana kiranta Makka da mimu, ana iya kiranta Bakka da babu. Allah ya sa ya kowa mun fahimci wannan.
Suka ce wannan irin siyaki da Ubangiji ya yi amfani da shi wajen aika ne. Wajen uwa mun fahimci wannan, don haka yana iya yiwuwa wannan shi yasa wasu malamai in kuka kalli siyakin Qur'ani za ku ga shi Annabi Shu'aibu guda ne aka yi, sannan in Annabi Shu'aibu guda ne zuwa ga waɗanne mutane aka aiko shi. Allah ya samu nan. Annabin Allah Shu'aibu da Allah ya ce kazzaba ashabul aikati mursalina, sai ya ce ni iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun. Wane ne annabi? Annabi Shu'aib ya ce iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun, kenan annabi su shine annabin Allah Shu'aibu alaihi salam. Anan ma da Allah madaukakin sarki ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimi. An gane wane ne annabi? Annabi Shu'aibu alaihi salam. Can da Allah ya jero jerin kwanau sai ce wa qaumu tubba, sai ce wa ashabul aikati wa qaumu tubba. Kaga an jero su wane ne ake nufi ashabul aika? Mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam. Haka ne? To amma in ka kalli Qur'ani a wani wuri aka raba kalla, Allah ya ce wa ila madiyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Kaga sai Allah ya ce wa ila madiyana akahum shu'aiba. Zuwa ga Madiyana dan uwansu muka aika musu Annabi Shu'aibu alaihi salam. Kenan Annabi Shu'aibu an aika shi ne zuwa ga ashabul aika, kuma an aika shi ne zuwa ga Madiyana. Ko Shu'aibu biyu ne, da Shu'aibun Madiyana da Shu'aibun ashabul aika. Ina fata kun fahimci Hausa. Don haka a nan za mu ga wasu malamai sun je kan cewa an aika annabin Allah Shu'aibu ne zuwa ga mutane guda biyu. An aika shi zuwa ga mutanen aika, an aika shi zuwa ga mutanen Madiyan. Amma a salatan an aiko Annabi Shu'aibu ne zuwa ga mutanen Madiyan. Sunan garin da aka aiko shi shine Madiyan. Asalin aika ita ce itatuwa. An gane? Yana Madiyana yana da'awa a nan kusa ga Madiyana akwai wani gari kusa ga wajen. Akwai wata itatuwa da wasu mutane suka tsira suna bauta mata. Allah ya ce je ga ya musu gaskiya annabi. Yasa duk inda Qur'ani ke magana zai ce wa ila madiyana akahum shu'aiba, amma ba a taɓa cewa annabin ashabul aika. An gane? Saboda su aika shi na ma kai Bahaushe ya ara. Malam Bahaushe in ya ce an yi aika aika biye ga ni eh an yi bakan banna. Don haka aika aika ba Hausa bace, asali ne daga aika ne, wato waɗanda suka dage suka bauta ma itanya wai don tana da kunnuwa. Kai akwai lalace. An gane? Don haka annabin Allah Shu'aibu alaihi salam matsayi ne na annabin Allah, a jingina shi zuwa ga sabon Allah ba zai yiwu ba. Don haka sai dai a ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, ba a jingina wa zuwa gari. Sai dai a ce in qala lahum. An gane? Bai ce a kuku shu'aibu ba, sai dai ce in qala lahum shu'aibun ala tattaqun, ba za ku tsoron Allah ba. Amma a Madayana aka ce in qala ne wa ila madayana zai ce aqamu shu'aiba. Kai wasu Annabi Shu'aibu alaihi salam. Saboda ba mushrikai ba ne. Allah yana kyamar shirka, baya jin shirka zuwa ga annabi. Allah ya sa ya uwa mu ɗauki wannan. Allah ya tausaya mana. Don haka sai Ubangiji ta'ala ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimin. Allah ya ce mutanen aika sun yi zalunci. Zaluncin da suke shi ne wanda muka faɗa a cikin bayanin da muke. Wato sun zo suna bautar ittanya, wanda da annabin Allah ya yi musu wa'azi sun dawo bautar icci. Kaga ai lalaci ya kai ƙarshe. Shi ne Allah ta'ala ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimin, ko da yake mutanen aika wallahi azzalumai na. To amma da sun kai zalunci me ya faru a karan makalla?
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Allah ya ce fantaqamna minhum, sai muka yi musu intiqami. Na gani da intiqami, ramuwar gayya. An gane? Fantaqamna minhum, sai muka yi musu kamu ga irin laifin da suka yi. Allah ya ce wa innahuma labi imamin mubin. Lallai su wato suna kan hanya wadda take bayyananna. An gane? A nan da Ubangiji ta'ala ya ce fantaqamna minhum, sai muka kama su, ya Allah ya kama su. Isa Allah ta'ala ya faɗa a wata aya ya ce kana azabu yawmin dhilla. Bala'in zahi Allah ya aiko musu. Zahi. Ba ita ya suke bauta ba, sai Allah ya turo musu yini mai tsananin zafi wanda ita ya ba ta shigowa a zauna shi. Ga zahi, ɗaki bai kwantuwa, waje kamar ana gasa ka, ƙasa ba ta takuwa, ga bala'in zahi, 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 zahi. Suka rasa inda za su sa kansu. Tun da ita ya suka bauta ko? To ita na da wani abu da za ta yi ta yi maka ta magani da su. Suna cikin wannan Allah ya gane azabu yawmul lillah. Sai Allah ya kawo wani girgije sai ya musu ɗinɗinwa. Irin abin da muke cewa in ana rana ko lokacin in za a daina mu daji, in akwai rana sai dai muga girgije sai shi mu da tushi. Ba san ko haka kuke kira ne nan ba. Eh? Irin girgije sai dai ya ɗan rufe rana sai a ɗan yi inuwa. Daga can rana, can rana, can rana, amma nan kuna cikin inuwa. In ji Allah. Da Allah ko ba yi? Irin wannan Allah ya musu. Sai ya turo girgije, sai ya yi inuwa. Ko ina rana ce, zafin rana kwatse-kwatse. Sai suka taru cikin wannan inuwa gaba ɗaya. Suka taru cikin inuwa girgije, kowa ya zo nan ne aka ɗan samu a sarara. Suna cikin wannan yanayin sai Allah ya ce girgije shi musu ruwan bala'i na zafi. Shi na Allah ce inna kana azabu yawmin dhilla. Azaba ce ta ranar inuwa, an masu runshi sun yi tsammanin runshi na, sun yi tsammanin rubuɗi na, ashe girgijen ruwan bamabamai na bala'i na zafi a cikinsa. Yanzu sun bar gidajen, sun bar inuwa gaba ɗaya, sun naɗe ciki ne. Sai Allah ya ce kai girgije ka fi da zafi ka gaba ɗaya. Sun taru wuri guda, sai Allah ya saka musu wannan bala'in, duk suka soye gaba ɗaya. Kuma shi Ubangijinmu ya hukuma la mu ake wani hukumi. Allah ɗaya ka hukunci bai ji tsoron abin da zai biyo baya. Shi da Allah ya halaka wasu mutane, ya ce fadam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa. Allah ba ya halaka da su. Ka ji abin da Allah ya ce. Me ya ce a gara makalla?
ولا يخاف عقباها.
Allah ce bai ji tsoron abin da zai biyo baya. Wallahi bai ji tsoron abin da zai biyo baya. Yau shugaban ƙasar Najeriya da zai yaye wata lokal government ɗaya, ya ce a kashe su gaba ɗaya, ana ƙarewa sai ya saurari ɗan kariya haƙƙin bil'adama. Majalisar Ɗinkin Duniya tana da abin magana, amma Allah ya ce ya halakar da su fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha kuma wala yakhafu uqbaha. Allah bai tsoron abin da za a yi. Kuma ba ma wanda ya yi magana. Ba magana, ba wanda ya isa ya yi magana. Babu wanda ya isa ya ce wani abu. Sai abin da Allah ya yi. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. To haka sai Allah ta'ala ya ce wa innahuma, lalle su biyu na zuwa yake nan. Eh? Da Allah ya ce wa innahuma, su biyu ɗin nan dawa dawa. Eh? Wasu malamai suka ce qaumul Lut alaihi salam, ba mai magana kan qaumul Lut ba, ba an halakar da su ba, Bayan an kare, Allah ce inna fi zalika la ayatin lil mutawassimina. Ba ga Allah ya ce ba mutanen Annabi Lutu ma an halaka annabin Allah Shu'aibu alaihi salam. Bayan Allah ce man ta kamna minhu, sai ce wa innahuma, da wa da wa kenan? Da qaumi Lutin da qaumi Shu'aibu alaihi salam. An gane? Sai Allah ya ce labi imami. An gane? Asalin imamu shine al-tariq. Summiya al-imamu imaman li'annahu yuttabu. An kira liman liman na saboda bi ne aka yi, shi da shiga gaban abin shi. Haka ne? Wasu miyar tariqa imama li'annaha muttaba. Ba dai hanya ake yi ba. Yau in za ka je kuma dole ka bi hanya. Dole ka ta gaba kana biye da ko ba ita wace? Shi yasa Allah ce wa innahuma, lallai su qaumin Lutin da qaumi Shu'aib alaihi salam da bi imami, suna kan hanya ne. An gane? Da bi imamin mubi, suna kan hanya wacce take bayyana na saman hanyar Makka zuwa Sham. Za ka ga inda aka halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam da yadda aka halakar da mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam. Shine ma'anar wa innahuma labi imamin mubin. Wasu malamai suka ce wa innahuma ai ashabul aika da ashabul Madiyan, mutanen Madiyana da kuma mutanen aika, su ne Allah ya ce labi imamin mubin, suna kan hanya ta almaruna ila Sham, zuwa Sham. Allah ce suna nan kan hanya. Don haka wannan kowane ɗaya daga cikin wayannan fasarorin guda biyu malamai sun fassara. Yana yiwa wa innahu ma qawmi Lut alayhi salam, sannan wa innahu ma mutanen annabin Allah Shu'aibu alayhi salam, mutanen aika. Allah ya sa ya kowa mun fahimci wannan. To sai Allah ya ci gaba da
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Ashabul Hijr. Na Allah ta'ala ya ce wala qad kazzaba ashabul Hijr mursal. Lalle mutanen Hijr sun karyatar da manzannin Allah. Wato an ce sun karyatar da manzannin Allah da sun karyatar da annabi su da Allah ya aiko musu. Don haka karyata annabi ɗaya karyata sauran annabawa ne ga baki ɗaya. Saboda dukkanin annabin da ya zo, abin da yake kira ga mutane shine a bauta ma Allah shi kadai, kada a gaba shi. Duk wani annabi da Allah ya aiko a duniya yana kiran mutane na zuwa ga a daina haɗa Allah da kowa, a daina shirki da Allah, a bi Allah. Wannan annabin da Allah ya aiko shi zai bayanin shiriyar Allah ta'ala. Wannan shi a sanadiyar da ya sa wasu malamai suka ɗau fassarar alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa. Suka ce fa innaha da'awatun wahida, ita ce kira ɗaya allazi da addini kullu nabi. Duk wani annabi da ya kira mutane zuwa ga addini, ya kira su ne ga ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ina alhaqa da'awatul haqq, kira ta gaskiya wanda duk wani annabi da ya zo yana kiran mutane ne zuwa ga Allah ta'ala, yana nuna wa mutane matsayin Allah ne, yana nuna wa mutane Allah shi a abin bi, ba wasu mutane. Allah ka ba mu ikon iya. Don haka shi yasa za ka ga wurare da yawa in Allah ya ambaci annabawa sai ce kazzaba ashabul aikati mursali, kazzaba qaumu Lutin al mursali. Mutanen Annabi Lut sun karyata manzanni. Don mi? Saboda karyata Annabi Lut karyata sauran annabawa ne gaba. Mutanen Annabi Nuhu ma sun karyata da manzanni don sun karyata Annabi Nuhu. Shi yasa duk lokacin da kaga mutum ya zo yana kiran mutane zuwa ga addini, to abinda Allah ya dora ma ba ka yi kwandemin din masu da'awa waɗanda ba kai ba. Abinda ya kamata ka gano, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi Qur'ani da aka bashi musaddiqun na ne ma baina yadayhi.
Zai gaskata wayanda aka gabani ne. Amma da kaga mai da'awa ya zo ya fara rushe kowa, to sai yake ya kula girma ne. In Allah ka ga rufi don wani ya girma, bai hana saƙon ka ya shiga. Kuma wanda ya kira mutane zuwa ga Allah, ni Allah ki don gashi a bi shi. Ka dai zo ka jaddada wa mutane abin da wani ya gaya mu gaskiya ne, ku bi shi, ne matsala? Ba matsala. Sai Ubangiji ta ala ci gaba da karama.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Mun ji wannan.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Me ya faru?
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Mun ji wannan.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Ci gaba.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Inna rabbaka huwal khallaqul alim.
إن ربك هو الخلاق العليم.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, nan muka ƙarshen wannan tafsiri na yau. Muna fatar abin da malam ya karantar da mu, Allah ya sa ya amfani mu. Allah kuma ya saka mana da alkhairi. Yayin da malam ke cikin karatu, mun samu ainihin halartar baki daban-daban daga wannan gari. Muna musu barka da zuwa. Daga cikinsu akwai shugaban agaji na wannan ƙungiya mai albarka, mana Alhaji Umar Mai Zinari, shi ma samu halartar wannan wuri tare da ainihin rundunar shi baki ɗaya. Kuma lokacin da malam ke tsakiyar karatu kuma mun samu halartar ɗaya daga cikin jagorori na ainihin Nigeria Immigration Service na wannan ƙasa ta ta Najeriya, ya halarci wannan wuri, shi ne Malam Junaidu Abubakar. Shi ma muna mashi addu'a, Allah Ubangiji ya saka mashi alkhairi, tare da sauran baƙi da ba mu ainihin faɗa ba. In za a duba kuma sama, za a riga sabbin kokoki na insha Allah suna yawo. Wannan kokoki wani bawan Allah ya sa su ne domin sadaukarwa ko in ce neman ainihin lada zuwa ga mahaifin shi suka rasu. Kuma wannan kokoki da sola ne da baki ɗayan su, saboda haka yana barin addu'a zuwa ga malam, Allah Ubangiji ya bukatun shi. Bayan haka kuma akwai wani bawan Allah da ya ba da 200 ta hanyar malam Murtala ɗaya, ya ce a ba malam kyauta, kuma ga tana ba malam, yana bara addu'a Allah Ubangiji ya biya mashi bukatun shi. Sa'an nan kuma wani kuma ya ba da ₦50, ce a ba malam. Shi ya shiga boko, amma kuma duk abin da kan da shi bai gane ba. To yana bara addu'a malam, Allah Ubangiji ya gane da shi. Bayan haka kuma akwai tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko ta ce, malam, ni ce na hau mashin. Bayan na hau mashin, mai mashin ya kai inda zan je. Da kuma wanda kuɗi cikin aljihuna. Ko da na isa, babu yaron da ya kamata na aika ya an mai kuɗi. Sai ya ce ya bari ya shiga gida ya an mai kuɗi. Sai ya ce ba zai bari ba.
Sai ga an sa fitila a ci balbal a masallaci, wanda a ƙa'idar masallacin manzon Allah ba a sa ci balbal, ba a sa fitila. Bayan annabi ya ƙara sallah, ya juyo ya kalli sahabbai, ya ce masjida iska a cikin kaburburansu. Wanda suka aiko kuɗi suka ce a ba malam, malam ya gode, kuma shi na addu'a Allah ya biya muku bukatun ku na alkhairi gaba ɗaya. Ni kuma kuɗin na amsa, na sa kwamitin marayi, Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya, ke kuskure, tun kayan ki hau kabu kabu ya kamata ki tambayi, sai in mun ta gidan nan za a so maka kuɗi. Kaga ya san ba yaudara ce zaki yi ba. Don da yawa aka hawan mashin, idan aka je gida an ka shi kuma ba za a fito ba. Wani wurin ma ba gida ba ne ko? Sai a yi sai ga tunda akwai mayaudara, ke ba ki da niyyar yaudara.
Ke ga ya kamata ki ba shi haƙuri, ki faɗa mai kalmomin da za su daɗaɗa mai rai. Kuma gaskiya shine tun za ana aka shiri ba sai an dawo ba. Tun kayan ki hawa shi ya kamata ki gaya mun cewa to ga abin da annan sai in na je na za mu suma kuɗi. Amma yanzu tun da waga ta faru ya kai sadaka da waɗannan kuɗi. Kuma in ya dawo ya gane ki wata rana lallai sai ki biya shi kuɗi ne. Sai zan sadaka ki haɗa sadaka ki. Allah ya samu dace. Na'am.
Sai mai tambaya ya nuna ke cewa, malam, menene hukuncin masu gaba a cikin watan azumi?
To masu gaba dai ko ba watan azumi ba haramun ce. Kuma musulunci ya yi hani gare ta, manzon Allah ya tsoratar cewa dukkanin sati akan bijiro da gawawwakin bayan Allah. Amma wanda a cikin gaba ana cewa a jinkirta sai in sun yi sulhu. Kaga wannan ba daidai ba ne, ya kamata a ce musulmi bai kamata a ce ka ɗauki ɗan uwanka abokin gaba. Wannan kuskure ne. Allah shi ya bi mana gaba ɗaya kuma Allah ya sa su gyara.
Sai tambaya ta ƙarshe kuma ainihin mai tambaya ke cewa ina hukuncin malam waɗanda ke yin sallah asham amma ko ba tsayawa su yi ainihin sallar shafa'i da wuturi, su ne hukuncin su?
Allah yana ganin ta ci gida su ala raman. Ya kamata su zanka tsayawa su yi shafa'i da wuturi matuƙar ba suna da yaƙinin in dare za su tashi ba. Wanda aka yaƙinin in dare ya yi zai tashi don ya jinkirtar da shafa'i da wuturi ba laifi ya yi ba. Amma abin da an matsala shine ku ɗauki abin a matsayin wata riya. Ka san wani yakan yi da an ƙara wannan sai ya sauri ya yi kuzu ya bamba masallaci. Yana nuna wa mutane shi in dare ya tashi zai yi. Kaga wannan zai koma babin riya. Zaka irin wannan ba daidai ba ne, amma in babu riya ciki wata maslaha ce ta hulɗa tsakaninka da Allah ka jinkirta wannan ba laifi ba ne. Allahu a'lam wa a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, ina tambaya don Allah game da wata riga yanzu mai cross cross. Mafi yawanci yanzu matasan musulmai suna yawan sayan ta, za ka ga riga mai cross cross ko ina, ko wando ko takalmi. To ko ya halatta a musulunci musulmi ya sa shi?
Haka kai ku magana halatta ga musulmi ya sa cross ai ba ko taso ba. Ai ba magana halatta ake yi. Abin da ya kamata kai tambaya mun jawo muna wannan rashin zuwa islamiyya ne. Musulmi suna wargi da addininsu. Wani abin da ya kamata mutum ya yi kishin addini ne bai sai ya zamo wawa takwali. Tunda in ka sa cross yanzu kai ba musulmi ba kuma ba arne ba. Ka zamo jemage. Ka sa ɗabi'a da musuluncin ka ya kyamata. An yi ta ne don suka annabin ka ya kyamaci wannan ɗabi'a. Kuma kai ka ɗauka ka bi wa'yancan baka cin musu ba kuma ka bar wa'yannan. Haka wallahi wannan duka bala'in da muke wamuwa da shi shine lalacewar matasa mu ba sa karatu. Amma duk mai karatu yanzu kai ko gani ko cikin malki ya ga cross ai sai ya isa ne bai. Yawwa. Haka Allah ka tausaya mana ka shirya mana samarin mu.
Sai addu'a. To, Malam ya ce a sa Malam Murtala ya addu'a. To, kai Malam Murtala ya addu'a, ana tunatar da yan uwa dangane da asusun marayu yana nan buɗe kuma ga azumin lafiya. Duk wanda yake da ainihin abin da zai taimaka, kwamitin marayu na nan nan masallaci da kuma ainihin uwar ƙungiya ga baki ɗaya. In account zai ansa, in kuma cash zai kawo, to duk dai abin nan ne insha Allah. Da fata Allah ya ainihin ba mu ikon taimakawa da kuma sa mu dace da ainihin gidan da Firdausi da mu da malam gabaki ɗaya da sauran wanda suka
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آل محمد وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama da muka yi a wannan wuri, Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ka rufa mana asiri, dukkan abin da ya mutane tsanani Allah ka sauƙaƙa musu. Ya Allah, malam da yake gabatar da wannan karatu da Allah ranmu da dukkan wanda suke halartar wannan waje, Allah ka Sa wannan karatu ya zama sanadiyar tsira mu a ranar gobe alkiyama. Allah ka kyautata rayuwar mu, ka rufa mana asiri, ka tsare mu daga dukkan aikin da mun sani. Bi rahmatika ya arhamar rahim, ya aziz ya Ghaffar ya rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.